Fahatul Malik al-Gani al-ma'ruf bil Fanakiriya na Shehu Ibrahim Inyasi al-Kaulahi. To wannan matsalar da kuka ji Malam Nazifi ya faɗa, ya ce kana iya mafarkin ka ga shehin ka annaba ka gani. Kun ga maganar nan wanda ya fara yin ta Inyas ne ya fara ta. To a tambayi gwamnonin nan da shugaban ƙasa, abinda ba za ku iya ɗauka a kujerunku ba amma kuka yadda aka ɗauke shi a kujerar manzon Allah? Eh? Abinda Shehu Ibrahim Inyas yake faɗa cewa wa qadar ashabun bi anna al-Mustafa ata saradiyan wa ni'mal muktafa salla alaihi Allahu ma da'in da amala hanajmun fis sama wa tala'a, yace wa kulluhum hina ra'ani abbarar ru'yahu bi wa dhaka haqqan bushara. Shehu Ibrahim Inyas yace wa qadar ashabun, wani matashi yayi mafarki bi anna al-Mustafa, cewa lalle annabin zaɓi annabi Muhammad a ta Sierra Leone, ya zo Sierra Leone. Ya wani matashi ne yayi mafarkin manzon Allah ya zo Sierra Leone, sai ya ce wa ni'mal muktafa, ma dalla da annabi wanda ake koyi ake bin sa. Sai ya ce salla alaihi Allah, Allah kai salati ga annabi ma da'in da a matuƙar mai kira yayi kira, ma la najmun fis sama wa tala, matuƙar tauraro ya bullo a sama. Sai ya ce wa kulluhum hina ra'ani abbara, dukkan mutanen da suka yi mafarkin sun ga annabi, da suka ganna sai suka fassara ru'iyahu bi, ganin annabi da ni. Ma'ana da suka yi mafarkin za su ga annabi, ashe dama ni zan zo a matsayin annabi, ni ne annabi, in ji Inyas. Gashi cikin kwanakiriya fa. To yanzu wanda yake da wannan aƙidar, shehinsa ya rubuta cewa ana iya mafarkin za a ga annabi, shi ya zo shi ne annabin, in ban da renin wayo da renin hankali har.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwana masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da fatan mun ji maganganun da wannan malami ya faɗi a janibin Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Alhaj Ibrahim Yas. Alal haƙiƙa ‘yan uwa, a mun yi masa adalci shine mu ce da shi maƙaryaci, saboda wallahi babu inda Shekul Islam ya ce ya zama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Kunakiriya. Saboda mai ‘yan uwa, wannan littafin na Kunakiriyan, shukuran la fakran, wallahi tun muna ‘yan ƙanana muka addace shi, tun muna ‘yan ƙanana sosai. Kaga da wannan maganan a ciki da mun sani. Kamar yadda na ce muku babu ‘yan uwa, zan karanta in fassara masu ji su yi hukunci. Kamar yadda Shekul Islam ya kawo a cikin shafi na 11, yake cewa wa qad ra'a shabun bi anna al-Mustafa ata saraliyuna wa ni'mal muktafa. Shekul Islam yake cewa haƙiƙa wani saurayi ya ga abin zaɓin nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ƙasar Saraliyuna. Sai Shekul Islam yake cewa ma dalla da abun bin nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce ma dalla da abun bi Annabi Muhammadu, kuma ka ce ya zama Annabi Muhammadu. Ka ce ya ce ya zama Annabi Muhammadu, ta yaya wannan maganar za ta haɗu? Ya ce wa ni'mal muktafa, ma dalla da abun bi Annabi Muhammadu. Kai kuma ka ce ya ce ya zama Annabi Muhammadu. Wa iyazu billahi. ‘Yan uwa mu je. A baiti na gaba sai yake ƙara cewa salla alayhi Allahu ma da'ida'a ma la najmu fi sama wa dala'a. Shekul Islam yake cewa salla alayhi Allahu, Allah kai ta salati ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma da'ida'a, matuƙar mai kira yana kira. Allah kai ta ninka salatai ga janibin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce Allah ya ma annabi salati, shi ne kuma zai ce shi ya zama annabi? Kaga da shi ya zama annabin da ba zai ce Allah ya ma annabi salati ba. Sallallahu alaihi wasallam sai ya ce matuƙar taurarai suna bayyana a sama kuma suna bullowa, Allah ka yi ta salati ga annabi. Sai yake cewa wa kulluhun hina ra'ani abbara ru'yahu bi Wa zaka haqqan bushra. Yake cewa wa kulluhun, dukkaninsu ‘yan ƙasan Saraliyuna ɗin nan, hina ra'ani, yayin da suka ganni, to abbara ru'yahu bi, ya ce dukkaninsu sun fassara mafarkinsu da zuwa na wannan ƙasan nan. Sai suka fassara mafarkinsu da cewa wallahi wannan khalifan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda me? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai su ne magada annabawa. Yayin da Shekul Islam ya sauka a wannan ƙasan na Saraliyuna, saboda wannan ƙasan ƙasa ne, kamar yadda shi Shekul Islam ya faɗi, ya ce ƙasa ne na jahilai fasikai. A wannan ƙasan nan babu masana Allah da yawa a ciki sai ‘yan ƙalilan. To yayin da suka ga Shehu, sai suka yi burin Shehu ya zauna a wannan ƙasan nan. Shekul Islam ya ce musu la, shi ya zo ne ya amfanar da su, ya yada addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har ya shigar da wasu ma a wannan ƙasan cikin ɗarikan Shakawa da Tijani. Amma babu inda ya ce masu ya zama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na karanta, yake cewa wa kulluhun hina ra'ani abbara ru'yahu bi, ya ce ‘yan ƙasan Saraliyuna ɗin yayin da suka ganni sai suka fassara mafarkinsu da zuwarsa wannan ƙasan. Sai ke cewa wa za ka haƙƙan bushira, yake cewa wannan da gaske bushara ne. Wannan maganar da nake gaya muku da gaske wallahi bushara ne. Har ya so inda yake cewa haqqaqli walahum raja'a rabbul bariya waffaq ma qad jaa. Sai yake cewa wa mislu za waqa fi kunakiri, yake cewa ra'au wasilati ata fi da'iri. Sai yake cewa amma saraliyuna fal ardu fiskun wal ardu jalun ma dara bil haqqi. Kama ji ya faɗi, ya ce amma ƙasan saraliyuna ɗinnan ƙasa ne na fasikai. Sai ke cewa ƙasa ne ma fa na jahilai wanda ba su ma san Allah ba. To da zuwarsa wannan ƙasan nan sai ya yaɗa addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yi farin ciki da zuwan Shehu wannan ƙasa. Amma ka ji abin da wannan mutumin ya faɗa, saboda kiyayya ga janibin Shekul Islam, saboda kiyayya ga ɗariƙan Shekul Islam, saboda kiyayya ga al'umman Tijjanawa, saboda kiyayya ga addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya shiga ƙasa na fasikai wanda ba san Allah ba, ya sanar da su Allah, ya gaya masu saƙon Allah, ya gaya masu girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, har suka nema ya zauna a ƙasan, ya ce la, shi ba ya zo zama ba ne, ya zo ne amfanar da su, ya yaɗa addinin Annabi Muhammadu. Amma shi za ka sharri ka ce wai ya ce ya zama annabi? Allah ya sa mu dace mu ba. Amma wallahi yan izala kun cuci al'umma. ‘Yan uwana matasa, mu tashi mu karatu. Kan mu yadda mu amince da wa'annan malaman social media, saboda wallahi mazambata ne, maƙaryata ne. Ba za su taɓa shiryar da al'umma a hanya na gaskiya ba. Ga gaskiya yana gani amma ya kasa faɗi saboda san ƙungiyarsa da dole sai sun ɓata ɗariƙa Shaƙama da Tijani. Wallahi kuma kara ba za ku iya ba. Wassalamu alaikum uwa.